محمد عرف الصواب، وفي أبياتهم نزل الكتاب، هم الكلمات والأسماء لاحت لآدم حين عز له المتاب، وهم حجج الإله على البرايا، بهم وبجدهم لا يستراب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yanwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai tarin albarka, wato Al'imama fil Qur'an, wato imamanci ko mu ce jagoranci ko shugabanci a cikin Alkur'ani. Kuma kada dai amanta, wannan shiri yana zuwa muku ne daga wannan tasha taku mai albarka. Kuma yau ma dan uwanku Abbas Ladan Magaji ne ke gabatar da shirin, sai kuma malamin namu wanda ya kasance shi yake mana bahasi a cikin wannan shiri, wato Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Darul Hikima. Malam, barka da zuwa.
Barka.
To Allah shiga wata malam, kafin ya kasance cewa mu ba ku dama ku abun nan, kaman satin da ya gabata mun yi magana ko mun kai matsayin cewa manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam da alayensa su ne mazhari na Ismullahi al'azam, wanda kuma alhamdulillahi bayani ya gabata wanda ya kasance daidai gwargwado. Kuma alhamdulillahi masu kallon mu ma sun tabbatar da cewa lallai wannan bayani an kafa hujjoji da dalilai wanda duk suka tabbatar da haka. Sai dai abin da ya rage shine, kamar yadda aka yi wannan bayani, tambayar da za mu yi akan a nan shine, su ma alayen ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su ma sun taka wannan matsayi kamar yadda manzon rahama ya taka? In har sun taka, in har tambayar shine sun taka, to menene dalilai, ko ina dalilan da yasa za a gani ko za mu iya ji cewa eh lalle su ma sun taka wannan matsayi? To Allah shiga bata, shine wannan tambaya wanda insha Allah kuna iya fara mana da shi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وأعز المرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله آل الله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina godiya da uwa Malam Abbas da wannan tunatarwa da ka yi.
Haka.
Jazakumullahu khairal jaza.
Insha Allah.
Wannan abu ne mai matukan muhimmanci a tunatar da al'umma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan wannan lamurra.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Sabili da ka isar da sako yadda ya kamata, ba bukatan wani ta'aliki.
Sai Allah shiga wata mala.
Tambayan da aka yi kai cewa da muka yi alayen ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam su ma sun mallaki Ismullahi al'azam, bal su ma mazhari ne na Ismullahi al'azam.
Na'am. Na'am.
Wa menene dalili akan wannan?
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Babu shakka akwai ruwayoyi da aka rawaito a gun makarantar nan na Ahlul Bait salamullahi alaihim da wurin yan wayenmu ahli sunna, da wancanan ruwayoyin suna tabbatar da wannan haƙiƙa.
Haka ne.
Kamar yadda muka yi bayani akan yanki na falalan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mazahari ne na Ismullahi al'azam a duniya guda biyu.
Haka ne.
Wannan duniyan da muke rayuwa da kafin a zo wannan duniya, ko wannan zangon da muke ciki da kafin wannan zangon, shine alamul malakut da alamul mulk.
Na'am.
Yani zango ta take mai na haƙiƙa na kun faya kunu da wannan zango namu duk baki ɗaya, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine mazhari na ismullahi azam.
Haka ne.
Akan haka akwai ruwayoyi da yawa da suke magana cewa, kamar yadda yau za mu karanta sashi daga wannan ruwayoyin, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, na kasance ina annabi na, alhali Adam yana tsakanin ruwa da yambu. Da ire-iren wayannan ruwayoyin. Haka alayensa salawatullahi wa salamu alaihi sun kasance tare da ma'aiki a wannan mai duniya, a wannan zangon. Yani shine muke ce ma mai zangon haske, yani duniyan haske. Lokacin da suke cikin mai wannan sha'ani, suna haske a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Sun kasance a wannan lokacin su ne mai malumman mala'iku.
Ƙwarai da
Akan haka akwai ruwayoyi da suke tabbatarwa cewa shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin ba komi, ba kasancewa, ba makani, Allah ya halicce sa. Bayansa ne aka halicci kasancewa, aka halicci makani, aka halicci aljanna, aka halicci ruwa, aka dukkan abin da aka halicci bayansa ne salawatullahi wa salamu alaihi.
Wato duk bayansa ne duk wa'annan halittan aka halicce su.
Dukka. To ya kasance wannan hali da yake ciki yana tare da alayensa salawatullahi wa salamu alaihi. Akan haka mu Shi'a muke cewa wayannan ma'asumai, kuma za mu kafa hujja akan ismansu lokacin sai na zuwa. Wayannan ma'asumai 14 sun kasance tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan zango na haƙiƙa. Idan muka koma a cikin masdari na Shi'a, muka koma cikin Usulul Kafi, mujalladi na 1, shafi na 511, za mu tadda wannan ruwaya a babin da yake cewa maulidin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa wafatihi, babu maulidin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa wafatihi. Hadisi na uku da yake cewa Ahmad bin Idris an Hussein bin Abdullah hal inna ya kai an Abi Abdullahi Sadiq salawatullahi wa salamu alaihi, Imam Sadiq, yake cewa qala Allahu tabaraka wa ta'ala ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, inni khalaqtuka wa Aliyan nuran, yani ruhan bila badan. Yace na halicce ka da Ali alhali mai haske, yani jiki ko ruhi ba mai ba jiki. Wasu malumma suka ce yani jiki mai nauyi kamar irin jikin munga, saboda jiki ya kasu kashi biyu, ko barzahu ma akwai jiki, amma ba irin wannan jikin namu ba.
Akwai jiki, ba irin wannan ba. Na'am na'am.
Ya ce qabla an akhluqa samawati wa ardi wa arshi wa bahri, gabanin halicci mai sammaina da kassaina da al'arshi da teku. Falam tazal tuhalliluni wa tumajjiduni, baka guje ba ya kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kana mai kana tahlili, kana ma Allah yabo. Thumma jama'tu ruhakuma, sa'an nan mai na hada ranku, faja'altuhuma wahidan, sai na sanya mai ranku kai da Ali ya zama mai ɗaya.
Ɗaya. Haka.
Wannan shine ishara kamar da za mu yi zance cikin ayatul mubahala. Fakul ta'alu naɗu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Ɗaya ne Ali da me Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamu alaihi. Fakanat tumajjuduni wa tuqaddisuni wa tuhalluni, summa qasamtuhuma thintaini, sai na raba me wannan hasken guda biyu.
Guda biyu, haka.
Wa qasamtu thintain thintain, na raba wannan haske kuma guda biyu zuwa kuma gida biyu. Fasara ta arba, sai ta kasance me wannan haske kasance, yani ko ruhun ke kasance me guda huɗu. Muhammadun wahidun wa Aliyun wahidun wal Hasan wal Husaini thintan, sun zama huɗu kenan.
Sun zama huɗu kenan, haka ne.
Thumma khalaqa Allahu Fatima min nurin ibtada'aha.
Ruhan bila badan. Sa'annan Allah ya halicci Fatima daga wani haske da ya kirkiro wannan haske ba da jiki ba. Wannan ruwaya ta farko kenan.
Haka ne.
Da yake gwada cewa a wancan zango, yani alamul malakut, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance shi da Ali da Hassan da Husaini da Fatima.
Da Fatima, haka ne.
Idan muka zo ruwaya ta 10, Imamu Sadiq halwa yake cewa: ya Jabir, inna Allaha awwalu ma khalaqa khalaqa Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam. Farko abinda Allah ya fara halitta shine Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Wa itratahu alhudatul muhtadi, da me alayensa, zurriyansa wanda suke shiryayyu masu shiryarwa.
Haka ne.
Fakanu ashbah nuru baina yadayillah, sai suka kasance mai inuwa na haske, ashbah, inuwa na haske a mai gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shine yake ce mai wamal ashbah, shi ce dhillun nur, inuwa na haske. Abdanun nuraniya, sun kasance jikukkuna haskakku. Wannan mai ruwaya ta biyu kenan.
Haka ne.
Ya zo a cikin mai masdarinmu na mabiyan Ahlul Bait salawatullahi wa salamuhu alaihi wa alihi. Wannan haƙiƙa, wannan ruwaya, ayatul mubahala tana ƙarfafa mai wannan ruwaya guda biyu da muka
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Akan haka, idan muka zo cikin tafsirin Jilani na Sheikh Abdulkadir Jilani, a mujalladi na farko, shafi na 280.
Na'am, mujalladi na na farko ko?
Na farko, Shafi 280.
Haka.
Da ya zo kan wannan aya, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'ala al-kadhibin. Wannan aya da ta sauko, naji ita ce aya na 63 a cikin suratul Ali Imran. Allah subhanahu wa ta'ala yake ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam zance, ya ce duk wanne ya jayayya da kai a cikin lamarin Isa bayan ilimi ya zo maka, to ka ce da shi, ku zo mu kira me ‘ya'yanmu, ku kira ‘ya'yanku, mu kiri matanmu, ku kiri me matanku, mu kiri kawunanmu, ku kiri me ku kiri kawunanku. Sa'an nan me muyi mubahala, yani shine me sinanta, yani mu nemi me mu kaskantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala, sa'an nan mu tabbatar da sinantan Allah akan mai wanne yake makaryaci.
Na'am, wato tsinon Allah ta
Sinuwa ta tabbata ga mai wanne yake makaryaci.
Na'am na'am
Bayan yayi bayani, yake cewa a lokacin da Annabi ya kirawo Nasara su zo su yi wannan sinuwan, sai wa ya fito da su? Annabi sallallahu, don ya ce Allah ya ce mu kirawo mai ‘ya'yanmu, ku kirawo ‘ya'yanmu, mu kirawo matanmu, ku kirawo mai matanku, da kawunanmu da mai kawunanku.
Kwarai da gaske. Matan. Matanku,
Abdulkadir Jilani a cikin wannan tafsiri sai ya ce, kamar yadda ya zo cikin ruwaya, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a safiya, wa qad gada muhtadinan Husayn, yani a safiya lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fito, yana rungume da mai Imamu Hussein, akhizan biyadil Hasan, wato ya rungume Hussein, ya mai ya kama hannun Hasan.
Ya kama Hannun Hassan, na'am.
Wa Fatimatu tamshi khalfahu, Fatima mai tana tafiya a bayansa, wa Aliyun khalfaha, Ali mai yana tafiya bayan Fatima. Wa huwa yaqul, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yace: inni idha ana da'awtu fa aminu, idan nayi addu'a to ku ce amin. Sai wannan babban suyan Nasara,
Na'am, wato babban malamin su
babban malamin su, shi ya ce: ya ma'sharan Nasara, ya ce ya ku Nasara, inni la'ara wujuhan, haƙiƙa ni ina ga mai wansu huskoki, law sa'alullaha an yuzila jabalan min makani la azalahu, Inda za su roki Allah subhanahu wa ta'ala ya guzar da me dusi, kurman dusi a bagiransa, da Allah ya yi wannan. Fala tubahilu fatuhliku. Albashin izan me kuka yi sinuwa da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, mubala da ma'aiki, albashi ku hallaka. To wayannan hasken wayannan mutane guda biyar tun wancan zangon tare suke, Hasken su ma tare yake.
Tare suke. Haka ne.
Wannan Qur'ani ya me yana ƙarfafa mana cewa Imamu Ali salamullah alaihi shine ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hasken su ɗaya ne.
Haske ɗaya ne, ƙwarai da gaske.
Wannan abinda Maulana Sheikh Abdulkadir Jelani ya faɗa kenan.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Akan haka akwai ruwayoyi da suke tabbatar da wannan ƙarara.
Na'am. To ya bata wannan kowane littafi ne ka
To wannan abin nan, Manaqibul Asadul Ghalib Mumazzakul Qata'ib wal Muzhirul Ajaib Layth Bani Ghalib Amir al Mu'minin Abil Hasan Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Wannan littafin Shamsuddin Muhammad bin Abdullah ibn al-Jazari. Wannan littafin sa.
Haka ne.
A cikin wannan bugu na Darul Kutub al-Ilmiya, a ƙarƙashin wannan littafi akwai Khasais Amirul Mu'minin na Nasa'i. Yana tare da wannan bugu. Cikin muka zo cikin Khasa'is Amirul Mu'minin da yake yana ƙarƙashin wannan littafi, za mu ga Nasa'i a shafi 144 yake cewa inna Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Aliyun ka nafsi. Ali kwatankwacin mai kaina ne.
Wato manzan Allah yake faɗi haka.
Yake Faɗan wannan. Na aka rawaito wannan ruwaya, akwai wasu mutane da suke Yaman. Wayannan mutanen sun kasance ba su aiki waton da abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake faɗa. Waton kamar suna saba da horon ma'aiki salawatullahi wa salamu alaihi. Su ne Banu Wali'a. Su ne sarakunan Hadramaut na Yaman da aka sani. Akan haka Abu Zar ya rawaita wannan ruwaya, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi la yantahiyanna Banu Wali'a aw la ab'athanna ilaihim rajulan ka nafsi. Ya ce ko su bar abin da suke yi, ko in aika musu wani mai namiji kwatankwaci mai kaina ne. Yanfuzu fihim amri, zai zantar da mai lamarina da horona a cikinsu, dukkan abin da na hore sa zai yi, zai tabbatar da shi.
Haka ne.
Kaga wannan shi ke mai tabbatar muna da wannan aya.
Haka ne.
Akwai ruwayoyi da yawa da manzon Allah ke cewa lahmu, yake fada a cikin hakkin Amirul Mu'minin, lahmuhum lahmi. Su wayannan mutane, wa damuhum dami. Yani naman su nama na ne, jinin su jini na ne, kamar da zamu zo mu yi zance a kai.
Sallallahu alaihi wa
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Halwa yau wannan zance da muka yi cewa su wayannan haske ne suka kasance mai agun Allah subhanahu wa ta'ala, tare suke a wancan duniya, su ne mai malumman mala'iku. A wannan duniya mai su ne malumman talikai.
Haka ne.
Idan muka koma cikin Jawahirul Ma'ani na Maulana Sheikh Ahmad Tijjani, wannan bugu na Maktabatul Asriya, Saida Beirut, a shafi na 113, yake cewa almajirinsa yake cewa qala shaykhuna radiyallahu anhu fi fadli Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Yani Maulana Sheikh Ahmad Tijjani yana faɗa a cikin falalan nan na Imamu Ali. Wa fil hadith anhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan Sheikh Ahmad Tijjani yake faɗa, annabi ke cewa kunna ana wa Ali nuraini baina yaday Allah. Ana wa Ali nuraini baina yaday Allah. Na kasance ni da Ali haske ne guda biyu game ga Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma auda'ana fi sulbi Adam. Ba mun kasance muna haske kafin a halicci Adam.
Sai ya samu mai asosan mai Adam salawatullahi wa salamu alaihi.
Na'am.
Falam yazal yanquluna min sulbin ila sulb. Allah bai guje ba, yana fidda mu daga wani soson zuwa wani soson. Ila Abdul Muttalib, hal ya kai mu zuwa ga mai soson Abdul Muttalib.
Na'am.
Fa kharajtu fi Abdullah wa kharaja fi Abi Talib. Sai ni na fito soson Abdullah, sai Ali mai ya fito soson Abi Talib. Thumma ijtama'a nuruna fil Hasan wal Husayn. Wannan hasken namu ni da Ali, wannan haske sai mai sai haɗu a cikin Hassan da Hussein. Fahuma, yani Hassan da Hussein, nuran min nuri rabbil alamin. Hassan da Hussein haske biyu ne a cikin mai hasken nan na mai ubangijin talikai. A nan da muka ce su wayannan mutane suna da ismul a'azam, wake da ismul a'azam wanne ya kai wannan matsayi?
Matsayi ƙwarai da
Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala ba zai sauko da wani abu a ban kasa ba sai ta hanyarsa. Da farko zai ba Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai annabi ya ba wannan talikin, sa'annan mutane su samu.
Haka ne. Mutane su samu, haka ne.
Akan haka, bayan haka sai Maulana Sheikh Ahmad Tijjani ke cewa: wa qala sayyiduna radiyallahu anhu, ma yasilu shay'un fil wujudi min al-ilmi mutlaqan illa min sihrij Ali radiyallahu anhu. Yace ba abin da me yake kai a cikin samuwa, ka ji fa, bai ce fi duniya ba.
Duniya, na'am, haka ne.
A cikin samuwa duk baki ɗaya, fashe mai na ilimi baki ɗaya, ashe cikin tankan nan na Imamu Ali salawatullahi wa salamu alaihi, haudin nan na Imamu Ali salawatullahi wa salamu alaihi.
Kwarai da gaske.
Yani duk hatta wannan shi ke nuna mana cewa ilimin mala'iku ma anna suke karɓansa A gun Imamu Ali salawatullahi wa salamu alaihi.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Hasken da ya kasance tun babu kowa ko.
Tun babu kowa.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Daga tafkan nan na Imamu Ali me suke karɓan ilimi, hatta mala'iku.
Kwarai da gaske.
Saboda ya ce muna fil wujudi, a samuwa, sai mai a mai tankan nan na Imamu Ali, haudin nan na Imamu Ali, tafkin nan na Imamu Ali. Me yasa ka tambi shau me yasa haka? Shi ce li'annahu babu madinatu ilmihi. Saboda Imamu Ali shine mai kofan gari ta ilimi, birni na ilimi Na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Birni na ilimi, na'am. Allah ya kara musu yadda.
Salawatullahi wa salamu alaihi. Da Allah wani zai ce a'a, don Ali ya zama khalifa na huɗu ne, kamar yadda ahli sunna suka tafi, ko ba haka ba?
Na'am.
Sai shehu ya ce a'a, ka sani wannan matsayin ba batun wannan khilafancin da ake na zaɓen mutane ba. Wannan khilafanci asma'iyya, yani wannan wanda ke da ismul a'azam shi ke me da wannan matsayi, Ba wannan mutane za su zaɓe sa ba.
matsayi. Kwarai da gaske. Haka zaɓin Allah ko aishi tun.
Sai sa shehu ya ce la min al khulafa'il arba, ba don ya kasance yana cikin khalifofi ba.
Wato kada ma wani ya tunani haka.
Kai wannan tunani cewa saboda ya zama khalifan annabi na huɗu ne sai sa ake da wannan masa. Ya ce aslan sai sa su wannan khalifofin da ke gaban Imam Ali ba su da wannan matsayi, su ma ilimin su a gunwa suke karɓa? A gun Imam Ali, a faɗan mai Maulana Sheikh Ahmad Tijjani. Wala min as-sahabati bi ajma'ihim. Kada ka ce don ya zama sahabin annabi, ce wannan ba martaba na abokantaka ba ne, wannan na haske ne. Akan haka yace wa qala Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, in qasama al-ilmu kulluhu ashra ajza, tis'atun li Ali ma sharakahu fiha ahadun. Yace dukkan ilimi ya kashi zuwa ga mai gida 10. Yace kashi 9 Imamu Ali yake banta da shi, ba wanne tarayya da shi a cikin wannan kashi 9.
Da shi a ciki. Na'am, ƙwarai da gaske.
Wal ushuru kulluhu maqsumun bainal khalq. Kashi 1 cikin 10 shi aka raba da dukkan halittu.
Halittu, na'am.
Dukkan halittu fa
Sun yi musharaka a cikin.
Aka raba musu wannan kashi 1. Kaji kuma sai ce wa kana a'lamul khalqi bil ashr al baqi, kuma shine mafi sani A cikin mai mutane, a cikin halittu da mai kashi 10 da ya saura.
Na'am na'am na'am.
Wannan shine makamin Imam Ali.
Haka ne.
Yani malamin mala'ika. Akan haka ka zo kana karantawa cikin littafin Shi'a, wani lokaci Jibrilu ya zo yake tambaya Imamu Ali salawatullahi wa salamu alaihi. Sai da Jibrilu ya sauko, sai Imamu Ali ya tambi Jibril, "Ka san ni?" Sai ce, "Me yasa ban san ka ba?" Ce, "Na san ka ƙwarai." Ya ce, "Na ka san ni?" Na ce, "Ai ku ne lokacin da muka ga hasken ku, sai wani abu ya darsu a cikin zukatanmu cewa kai, wayan gafa su ne Allah ko me?" Mala'iku fa suka me, suka dimauce. Wayannan su wane ne kuma?
Da wannan haske
da wannan haske, da wannan makami. Sai ce, "Lokacin da kuka ji cewa me muna wannan tunanin, she kuka yi tasbihi domin mu san me ku kasa kuke."
Kwarai da gaske.
To da tasbihin ku ne muka san ai kuma halittu ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwarai da gaske. Kaji zancen mala'ika kenan.
Zancen mala'ika kenan. Wannan Jibrilu me yake so ya nuna mana? Yana so ya ce, ya kai Ali, kai ma malami na ne.
Kwarai da gaske.
Ni Jibrilu almajirinka ne, ya kai Ali.
Kwarai da gaske.
Salawatullahi wa salamu alaihi.
Hakan.
Akan haka wayannan mutane guda
To Allah shiga wata malam, da yake lokacin hutun namu ya haka, sai ya kasance mun je sai mu dora a hakan shi.